Kina zagin mahaifiyata. Shi yasa na tattaro yaro na, na tattaro Khalid muka banda tsawa da cin mutunci, da cin mutunci da tsawa. Kina matata, kina matan aure, amma babu wanda kike renawa, wanda kike kallon banza, ba wanda kike cima mutunci iri na. Aure ko masifa, aure ko masifa, na tsani aure, wallahi na tsani aure, wallahi na tsane shi. Gayan da na dawo yau, gayan da na dawo yau saboda aure.
Yau ake G-Fresh, kai ka janyo wa kanka, kai ka janyo wa kanka duk wata masifa da ka janyo. Ai bari ka ji, idan dai a aure ba za ka saita abubuwa da dama a zamantakewarka da kai da matarka ba, to ina mai baka shawara, ina mai tabbatar maka sai ka samu matsala. Tashin farko ka ga abin da baka yi ba wanda ya baka matsala shine sirri. Baka anytime, kowane lokaci kai buɗe sirrin ka kake yi. Idan za ka buɗe sirri akan komai, idan za ka buɗe sirri akan komai, za ka buɗe shi akan aurenka. Aurenka, sabon aurenka da aurenka na biyu, dukkanin shi a buɗe ka yi shi. Kai midiya kawai ka saka. Ni idan ni ne kai, ka ga misali idan ni ne kai a aure, ka fahimta? Tashin farko ya kamata ka duba ka ga wace mace ce ta fi dacewa da kai. Akwai abin da za ka ga macen da kake so ta fi dacewa da kai, kai ɗin ne baka dace da ita ba. Kai ɗin ne baka dace da ita ba. Misali, a ce idan ba ɗan midiya ta aura ba, a ɗan midiyan ba kuma irin salonka wanda komai a buɗe yake, komai yin shi kake yi, rigima idan kuka yi sai ka fito midiya ka faɗa. Idan kuka yi kaza sai ka fito midiya ka faɗa. Duk wanda za ka ji matarsa ta buɗe baki ta zage shi, matarka ta sunna ta buɗe baki ta zage ka, gaskiya ba ƙaramin lusari ba ne kai. Sabida matarka ta buɗe baki ta zage ka, zance ya ƙare. To duk wata kunya, duk wani mutuntawa da wane ne duk babu. Saboda haka idan kana son matarka, ka yi haƙuri, ku je ku sasanta ba sai kun sako shi nan midiya ba. Akwai abin da ake sawa a midiya, shine shawarar da zan baka. Akwai abin da ba a midiya ake sa shi ba. Especially harkar aure ba a saka ta a midiya. G-Fresh, ba a saka ta a midiya. Wannan shawara ce. In ka ga dama ka ɗauka, in ba ka ga dama ba kar ka ɗauka.